Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Real Abba Effects, inda muke karanta muku littafin 'Yancina. Ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ta buɗe ƙofar ajin kawai suka haɗa ido, gabanta ya faɗi. Dam, wayyo, gashi ashe dama lecturer ne, ashe na yi masa rashin kunya, inna lillahi. "Come in," abin da ya faɗa mata kenan ta yi gum. Tsorata ta yi, amma da haka ta daure ta shiga ta zauna. Yana gama lecture ɗinsa sannan ya ɗau attendance ya fita. Har sun miƙe za su fita ya leƙo ya nuna ta ya ce, "Ki biyo ni ofis." Idonta ya ƙwalalo, ta yi shiru duk ta tsorata. Hakan ya sa ta fice gurin cin abinci ta je tana ci tana tsaki. Gashi za ta shiga test ba ta iya komai ba. Baƙin ciki ne kamar ya kashe ta, ta miƙe ta biyo su. Ta miƙe ta biyo su, kafin ta biyo su ta biya su kuɗinsu sannan ta nufi department ɗinsu. Tana isa ta fara duba ofis ɗinsa ko za ta gan shi. Rashin ganinsa ya sa ta ga wata tana duba notice board. "Don Allah in tambaye ki mana." Ta jiyo sannan ta ce, "Ina jin ki, Allah ya sa na sani." "Malamin da yake ɗaukan mu chemistry, ofis ɗinsa nake nema don Allah." Ta ce, "Ai ba a nan yake ba. School of Science za ki je ki duba chemistry department. Sunansa Aminu Hafiz." "Na gode, Allah ya bar zumunci." Gabanta na faɗuwa har ta nufi ofis ɗin. Tana murɗawa a hankali ta shiga. Tana sallama kanshi a sunkuye ya amsa. Ta tsaya a gabansa kanta a ƙasa. Ya ɗago ya kalle ta sama har ƙasa sannan ya sauke. Numfashi ɗaya ya ja, "Me sunan?" Ta ce, "Maryam Imran." "Course fa?" Ta ce, "Chemical engineering." Ya ce mata, "To, get seat." "I'm sorry sir, wallahi ban san kai ba ne. Don Allah ka yi haƙuri." Tana magana ne muryarta na rawa. Murmushi ya yi sannan ya amsa da to. Har ta shiga test ɗin ta fito hankalinta a tashe yake. Tana tunanin me zai aikata mata. Ta koma gida ta tsinci Adda tana gyaran alayyahu, ta ajiye jakanta, dama ta yi sallah a makaranta. Ta fara taya ta. Tunda ta fara Adda ta lura da irin cikin damuwar da take. Ta ce, "Test ɗin ba ta yi daɗi ba ko?" Adda, ba haka ba ne wallahi. Wani malami ne na yi masa rashin kunya jiya, sai ga shi ashe lecturer ne. Sai ki ba shi haƙuri." "Na ba shi haƙuri to. Na ba shi haƙuri wallahi." Ta ce, "To, Allah ya kare." Amra ta shigo sanye da uniform wanda naninta ta saka mata. Ta zo ta yi kissing ɗin goshin mamanta, ta juya ta yi wa Amira ma. Sannan ta ce, "Bye," ta ce, "Bye bye, na tafi." Duk suna murmushi suka ɗaga mata hannu. Ranar haka ta wuni tunanin bawan Allah ya tsaya mata a rai. Ba tsoro ba ga tsoro da tana yana ji. Da haka dai ta samu tana tunaninsa, gabanta kuma yana ta faɗuwa. Gabanta ne yake ta faɗuwa sai ta ambaci sunan Allah. Cikin ikon Allah da yake tana tsoron shi a ranta, in dai zai yi lecture da wuri take zuwa ta zauna can baya yana lura da ita. Sai dai ya yi ɗan yi murmushi. Saurayi ne jagab mai ji da kanshi. A yadda ta ji labarinsa sama-sama, master ne da shi, kuma ba wai don kuɗi ya zo ATBU lecturing ba. Saboda tun yana ƙarami yake da burin koyarwa. Da ganin shi ka san ba don arziki ya zauna a makarantar ba. Ita dai gudun shi kawai take yi. Wata rana ta dawo gida ta ji sallama kawai ta yi ta watsa ruwa da yake sannan ta hau saman gado saboda ta gaji. Adda ta shigo riƙe da wani tire a hannunta, ta miƙa mata ta ce, "Akwai baƙo a falon dadinki, ki kai mishi wannan." Ta miƙe ta ɗauko ƙaton hijabinta ta saka ta karɓa. Tun daga nan gabanta ya fara faɗuwa.
Tana murza ƙofan ta shiga tana sallama ya amsa cikin muryarsa da ta gane take ji amma ta miƙe kamar kunnenta bai jiyo mata muryar ba. Ta ce, "To ma me zai kawo shi nan gun?" Ya ɗago fuskarsa yana murmushi sannan ya ce, "Shigo mana, tsoro na kike yi ne ko?" Ta taka a hankali ta isa ta ajiye masa ta gaishe shi sannan ta miƙe za ta fita cikin sanyayyen muryarsa ya ce, "Za ki ji saƙona kuma da fatan za ki amince." Shiru ta yi jikinta ya fara ɓari ta nufi ɗakin Adda. Idonta ya ci gaba da hawaye, Adda kuwa murmushi take yi. "Ya kika dawo da wuri?" Bata amsa mata ba ta zauna sannan ta ce, "Adda me saƙon da zai gaya min?" "Aiho daddynku ne dai ake jira ya dawo. Tun kin daddynki ne ake jiran shi ya dawo tukunna. Kin san iyayensa ya fara turowa kuma it means daddynki ya ji daɗi sosai. It means kawai kin gani ke ma ki yi addu'ar alheri." Idonta ya ciko da hawaye Adda ta yi shiru ta dafa ta sannan ta ce, "Ba kya son sa ne?" Da sauri ta share hawayenta ta ce wa Adda, "A'a." Adda zaɓin ku shine nawa. Adda dai jikinta ya yi sanyi ta san haka aka yi mata kuma hakan ya zama biyayyar iyayenta ga shi nan tana jin daɗin zaman aurensu. Duk da cewa ta lura danginsu Daddy abin da suke yi wa yara kenan, amma dai ba za ta ce dole sai an yi wa Amira ba. Bari daddyn naku ya dawo su ji. Hon ɗinsa suka ji zuciyarta kuwa kamar ta cire ta wurgar. Daddy ya fi awa ɗaya kafin ya shigo cikin gidan. Gashi fuskarsa fara'a har kana jin alamun tafiyarsa. Amira ta riga ta sa a ranta cewa duk abin da suka ce a kanta shi ne za a yi. Daddy bai kira Amira ba sai bayan sati 2 wanda duk sati biyun ta yi shi ne cikin roƙon Allah ya sa alherin da yake ciki Allah ya haɗa shi. Ta kuma roƙa wa Allah ya ba ta ikon biyayya domin Adda ta sanar da ita cewa Daddy ya gama amincewa da wannan yaron. Ran da ya kira ta, ta zauna a ƙasa yana zaune kan kujera. Duk kusancinsa da ita, ya yi mamakin ganin yadda ta saduda nan ya ji jikinsa ya yi sanyi shi ma. Ya ce, "Yau kuma 'yar baba me ya faru? Daga jin na kira ki har kin karaya." "Babu komai Daddy." "To taso ki zo ki zauna." Ta miƙe ta zauna a gefen kujera a gefe. A nan ya ce, Na san mamaki kike yi ko? Kuma dama na san mamanki ta same ki da maganan nan ta gaskiya ko? Kin kuma san shi ko?" Ta kaɗa masa kai, To maganar gaskiya ɗan abokina ne. Na yaba kuma da halin shi kuma zan ji daɗi idan za ki amince da buƙatar mu. Ki min biyayya, ki gwada min na isa da ke. Kanta a ƙasa, "Daddy zaɓinka shi ne nawa. Allah ya miki albarka." Wannan rana Amira ta yi kuka kamar za ta cire ranta duk da bata fara soyayya ba da kowa amma ta saduda wa ranta cewa shi ne mijinta ta kuma roƙi Allah ya sa shi ne alkhairi a gare ta. Adda da Daddy su suka yi hidima da shirin biki. Suna ta hidimarsu da shirin biki tana zaune Adda ta dage da bata kayan gyaran jiki amma haka take flushing da su a toilet. Kowacce aka kawo da ta gyara mata gyaran jiki kawai ta gyara duk abin da aka bata ta sha. Duk abin da aka bata ta sha ita dai bata karɓa sai ta ƙi sha. Gashi kullum tana fama da ƙaiƙayi ta ƙi faɗa wa kowa ba ta mantawa da gidan marayu. Ba ta manta da gidan marayu ba har su Hajiya Adda ta ɗauko suka yi hidima a biki. Ta ji daɗi kam da ta gan da, da, ta ji daɗi kuwa da ta sami wannan irin gata haka. Aminu yana ƙoƙarin kiranta kuma yana nuna mata so daidai hankalinta ba daidai hankalinsa baya jin kansa.
Ran ɗaurin aure ta ci kuka sosai, iyayenta na asali sun ƙi ta, ga wasu sun so ta, suna nuna mata gata daidai da yadda suka ga za su iya. Ba a yi wani bidi'a ba sosai a bikin nan sosai. Aka kai amarya, Daddy ya kashe mata kuɗi daidai yadda zai cike wa ‘yarsa ta cikinsa wannan kuɗi. Haka Daddy ya zage jiki ya yi mata hidima sosai a bikin. Gidanta ya ci gida na 'yar gata. Ran da za a kai ta, ta shiga toilet tana cire kayan jikinta ne ta ga jini. Shi ba asalin jini ba ne, yana nan maroon yana kuma wari. Ta yi shiru domin ta san ba al'ada ba ne saboda satinta 2 da gamawa kuma tana wata ɗaya haɗe da ciwon mara da ciwon baya. Ta yi shiru ta wanke ta ci gaba da hidimar bikinta. Har ta shirya aka kai ta gidan aurenta. Gidan da ta zo ta gwammaci mutuwa, gidan kuma gashi nan shine gidanta na asali, wato gidanta na har abada a duniya. A ranar amarcinta ta sha wahala fiye da yadda take tunani, domin kuwa washegari sai da Aminu ya nemo likita ya ɗaura mata ruwa. Gagara faɗa wa gida ya yi, sai dai zuwa aka yi aka gansu a haka. Hankalin Mami wato mahaifiyarsa ya tashi, inda likitan ya ce aikin ƙarfi aka yi mata. Aminu ya sha faɗa kuma ya sha kunya. Shi dai ya san bai yi aikin ƙarfi ba, amma ga ta jina-jina da ciwo. Ita dai an bar ta da kayan kunya. Ta ga so da kulawa. Satinta 2 a gidan aurenta ba ta fara fita ba. Sai dai a kullum suna tare da Aminu. Hutun wata ɗaya ya ɗauka a makaranta. Yau ma kamar kullum dai suna zaune tana yanka kankana ga madara da shuga a gefenta. Ya tsaya ya riƙe kumatu yana ganin ikon Allah. Haka kawai zaki haɗa ki sha, ya ce mata. Ta ce i mana, ai baka san yana da daɗi ba ko? A ƙasan zuciyanta kuwa ƙoƙari take ta sha za ta ji saukar ni'ima, tunda a WhatsApp ɗinsu kafin ta aure ta ga wani Brustan case da yake nuni akan amfanin haɗa kankana da madara. Ta ji an ce yana ƙara wa mace lafiya da kuma ruwan jiki, wanda hankalinta a tashe yake. Satinta 2 da aure amma har Aminu ya fara tambaya ko za su je asibiti ne. Tsantsar bushewar da take yi da shi ne. Ga uwa uba ba ta da abokin shawara. Kunya Adda take ji ba ta amince da ta yi wata sabuwar ƙawa ba. Abin duniya ya ishe ta, ya riga ya dame ta, ba ta da wani sukuni. Ta dai yanke shawarar bari ta gwada wannan kankanar ta ga ko zai sa ta samu sauyi. Zama ya yi ya zauna suka sha tare, sai santi yake yi, har da cewa su ƙara su ƙara. Ta ƙara yankawa ta zuba masa madaran da sukar, suka shanye tas har ta fara jin amai. Miƙewa ya yi ya sumbace ta a goshi sannan ya fice masallaci. Ta miƙe ta shiga toilet tana cire kayanta ko za ta ga wani sauyi, ta ji shiru. Zama ta yi na dirshan kamar za ta yi kuka. Ba ta san sanda hawaye ya zubo mata ba, kuka ta yi sosai. Wannan wace irin jarabawa ce? Sati 2 a gidan aurena duk lokacin da za ta yi sunna idan ba ta zubar da jini ba sai ranta ya ɓaci. Domin kuwa azaba take sha. Hakan ne ya sa ya ɗauke mata ƙafa. Yana jira ta warke. Ta san ta shiga haƙƙinsa domin kuwa mutum ne mai tsananin buƙata. A ɗan zaman da ta ɗan yi da shi kullum yana nanniƙe a jikinta. Baby ji ta yi an kira ta, da sauri ta dawo daga dogon tunanin da take yi, sannan ta kunna shaya ta yi gyaran murya, wanka ta yi sannan ta fito. Yana zaune yana jiranta. Ɗauko mai ya yi ya zauna.
Ta ƙyale shi tare da cewa, "Me kuma za ka yi da mai? Shafa miki zan yi, haba mana." Ta ce, "Ƙatuwa da ni kamar wata wannan za a shafa min mai." Kamar tirela bai saurare ta ba ya shafa mata nan shiru ta yi tana jiransa ya gama. Sai da ya gama shafawa sannan ya tsuguna a ƙasa tana kallon shi za ta yi magana ya nuni da bakinsa ya ce mata, "Shh, bari yin magana." Ta ɗan muskuta sannan ta ce, "To, to dear, ina jin ka." Ya ɗan gyara murya sannan ya ce, "Na san ban nemi izininki ba na amincewa ba na je neman aurenki. Na yi hakan ne don in bi yadda Musulunci ta shimfiɗa mana. Na yi haka ne don ki fi ganin mutunci da girmana. Ki yi haƙuri idan dole aka yi miki, ki daina punishing ɗina. Kina hana ni kanki. Ni a ganina kamar ke ce ba kya sakin jikinki da ni. Shi ya sa duk muke cikin damuwa. Ina da tsananin buƙatar matata a kusa da ni. Don Allah ki taimaka kar idona ya karkata. Don Allah ki taimaka kar idona ya karkata ga matan banza." Hawaye ne suka zubo mata. Ta gyaɗa kai tare da cewa, "To insha Allahu zan gyara." Zuciyarta kuwa tana cuskuce. Haka suka zauna tare yana ƙoƙarin kwantar mata da hankali don ya ga hankalinta ya kwanta domin ya ga hankalinta ya tashi. Sai magariba ya fita, tuni ta yi alwala ta yi sallah. Tana roƙon Allah ya ba ta ikon biyayya wa wannan mijin nata. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.